Na rantse da Allah, a iya sani na, tun da aka kafa jihar Kano ba a taɓa wanda ya rena al'ummar jihar Kano, ya rena jihar Kano, ya rena gwamnatin jihar Kano irin Muhuyi Magaji Rimin Gado ba. Ku saurari wannan odiyon.
Bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana zaman cin kunamar kadangare tsakanin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugaban hukumar yaƙi da rashawa Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado dangane da shugabancin hukumar da kuma 'yan waɗansu kunji-kunji da suka taso a tsakaninsu. Yanzu haka ne kotu ta yi izini da a biya Muhuyi haƙoƙinsa da aka hana shi. Kasancewar hukuncin kotun ya tabbatar da cewa Muhuyi shine sahihin shugaban hukumar anti-corruption. Wani abu da ke bada mamaki kuwa shine tuni Muhuyi ya yi habzi da waɗannan kuɗi sama da naira miliyan 5 da 'yan ɗoriya lakada. Har ma kuma ya ce ya sadaukar da kuɗin wajen tallafawa marasa galihu ta hanyar rarraba kayan abinci ga mabukata da biyan kuɗaɗen marasa lafiya da na 'yan makaranta da ma sauran ayyukan tallafawa mabukata. Muhuyi Magaji Rimin Gado ya shaida wa Inda Ranka cewar dama rigimar ba wai ta buƙatar a bashi kuɗi ba ne, illa dai ta tabbatar da cewa doka da oda su ne akan gaba a jihar Kano. Har ma ya yi mana ƙarin haske dangane da yadda ake ci gaba da amfani da kuɗin wajen tallafawa mabukata.
Ni da ma ba wai maganar kuɗin su ne matsala ba, a'a, an karɓi kuɗi a gurin waɗanda ba sa son su bada haƙƙin. Akwai maganar magunguna da za a saya, tukwane da aka ce za a saya na makabartu, marasa lafiya da ake abun nan. Ina da niyyar mu bada wani abu ta yadda wannan shirin naku shi ma mutane su amfana.
Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan, zakara da hanjin tsimma bakin cikin mai figa, ɗan tsuntsu mai tuntun gashi, ana ma kallon wuya kana jin daɗi. Cikin waɗannan kuɗaɗe da aka tilasta wa gwamnatin Kano ta biya Muhuyi, kuma aka biya shi yake amfanin tallafawa al'umma da su, hadda marasa lafiya da aka biya wa ta hannun filin Inda Ranka.
Jama'a, ina so in ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku taya ni yaɗa wannan bidiyon. Wannan odiyon da na sa muku kuka ji, odiyo ne da yake tabbatar da cewar kotu ta ba da umarnin a mai da shi kujerarsa ta anti-corruption shekara 2 da suka wuce a baya, sannan a gaggauta biyansa kuɗin salarinsa na dakatarwar da aka yi masa kimanin naira miliyan 5. Wannan mutum ya manta an bashi wannan kuɗin tun shekara 2 da suka wuce, ya rabar da su ga marasa lafiya da nakasassu da marayu. Amma saboda ya raina gwamnatin jihar Kano da rashin kunya irin ta Muhuyi, wai yau ya rubuta takarda wai yana kai wa SSG wai a biya shi wa'annan kuɗi. Ya fa manta da cewar an bashi wancan kuɗin ya rabar fatin a wancan lokacin. Me yasa ka raina mutane? Me yasa ka raina gwamnati? Me yasa baka ganin gwamnati da mutunci?